جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما.
الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya fifita ilimi akan jahilci. Godiya tabbata ga Allah da ya nuna ilimi ya fi jahilci. Godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna shari'a ta fi bata. Godiya mara iyaka ta tabbata ga Allah da ya ɗaukaka darajar malamai. Allah shi ya ɗaukaka darajar malamai masu kira zuwa ga hanyarsa, malaman ƙwarai masu aiki, ya fifita su, ya bayyana su da takawa, ya lai musu ladabi da alƙur'ani suka bi shi. Ya sanya malamai su ne fitilu a cikin al'umma. Malamai su ne manya-manyan tutoci da ake kallon su a samu shirya. Malaman ƙwarai su ne al'umma gaba ɗaya take koyi da su, take sauraron me za su gaya musu, me za su gaya mata ita al'umma. Duk ɗan ƙwarai, duk ɗan fi sabilillah, duk mutumin kirki yana jiran ya ji me malaminsa a addininsa, a aƙidarsa zai gaya ma, kuma ba uban da ya isa ya hana mai addini. Duk mutumin kirki yana girma malaminsa. Kirista a coci yana girma malaminsa, kuma yana jiran ya ji shawarar malaminsa. Kuma malamai sun taimaka a ƙasar nan. Wutar da malamai suka kashe ta fitintunu, Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Malamai suke da damar da za su fita su yi magana, su hana abin da soja da ɗan sanda bai sai hana ba. Godiya tabbata ga Allah mai tarin yawa, muna neman afuwarsa da gafararsa da rangwamansa. Muna neman Allah ya tsare mu da sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shirya da shi, ba wanda ya isa ya batar da shi. Wanda kuma Allah ya batar da shi, ba wanda ya isa ya shirya da shi. Haka abin yake. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta sai Allah shi shi kadai. Shine yake faɗa, ya shaida. Allah da kansa shahada ya shaida, ya ce babu abin bauta da cancanta sai shi. Shi ya san haka, mala'ikunsa sun sani, sannan sai ce da wa ulul ilmi, da malamai. Su ne na uku a sanin Allah. Allah ya sani shi ya cancanta abota mai tauhidi, mala'ikun Allah sun sani, sai ce wa ulul ilmi. Malamai, malaman da kuke ce da su yau ba gidadawa ne, malaman da kuke cewa ba su waye ba, malaman da kun yarda da su ne kun sallah a baya su ba ku yarda da su ba ku fatawa akan al'amarin al'umma. To Allah ya girmama su. Duk wanda Allah ya shirya da shi, kamar yadda muka faɗa, yana kan shirya insha Allah. Wanda Allah ya batar da shi kuma wanda sai ya dawo da shi daidai. Godiya tabbata ga Allah da ya ce yarfa illahu alladhina amanu minkum. Allah ya ɗaukaka darajar wanda suka imani a cikin ku. Ya ce walladhina utul ilma darajat. Waɗanda Allah ya ba su ilimi suna da darajoji, ba ɗaya ba, ba biyu ba, darajat Allah ya ce. Jama'a, wannan Qur'ani ne, Qur'ani ba hadisi ne ko a ce ya yi ko wani abu. Qur'ani, walladhina utul ilma darajat. Dan ka san inda kake tinkara. Ina shaidawa annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne, shine mai shiryarwa, mabayyanin shiryarwa, kuma shine abin koyin malaman ƙwarai. Shine ya faɗa cewa malamai su ne magada annabawa. Ai ya gama zance. Malaman ƙwarai ce su ne magada annabawa. Wanda ya faɗa da malami ko ya zagi malami, ya ci mutuncin malami, ya sani yana faɗa da masu gadin annabi, masu gadin annabi, daga bakin annabi. Musamman wace fasara za a iya wannan hadisin kuma. Ya ku yan uwana musulmi, Imam al-Ajurri ya yi wani littafi mai kyau, sunansa Akhlaqul Ulama. A ciki ya yi bayani masu gamsarwa, ka san waye malami, me ma matsayin malami a cikin ka, a tare da kai. Ya ce kaga malamai, Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaba a cikin halittarsa zaɓi na musamman wanda ya ga dama, wanda ya so. Allah yana wani zaɓi na wanda yake so a cikin bayansa, Sai shirye da su cikin imani. Sannan kuma sai ya zaɓa a cikin muminan ma, sai ya zaɓi wanda yake so, sai ya ba su ilimi. Masu imanin, bayan imanin a cikin sai ya ware wasu, sai ya fifita su da ilimi, ya sanya su ne wakilansa. Ya ce wa zalika fi kulli zamanin wa awan, a kowane zamani, a kowane wuri, a kowane lokaci. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Shi yake ba da hikima, shi ke ba da ilimi ga wanda ya ga dama. Kisa wani zai ga ba a bashi ilimi ba, hauka aka bashi. Wani kuma Allah ba shi ilimi, maganarsa alheri, sauraro yake a ji me zai faɗa. A bauta wa Allah da maganarsa a shiga aljanna. Kai kuma wata kila wani ya bi maganar ka shiga wuta. Yu'til hikmata man yasha. Allah yana ba da hikima da ilimi ga wanda ya ga dama. Allah ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera, wanda duk Allah ba shi hikima ya ba shi alheri mai yawa, in ji Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka darajar malamai da ilimi, ya yi musu kwalliya da juriya da da'awa akan ilimi ɗin. Da su ake gane halal da haram, da malamai ne ake gane ƙarya da gaskiya, da malamai ne ake gane abin da ke mai cutarwa da mai amfanarwa, da malamai ne ake gane mai kyau da wanda yake ba shi da kyau. Kai, falalan malamai tana da tarin yawa, in ji Imam al-Ajurri. Kifi a cikin ruwa, ya tabbata a hadisi, kifi, duk kifin duniya da yake cikin kogi, yake cikin ruwa, yana yi wa malami istighfari. La ilaha illallah. Kifi, duk kifin da ka sani yana neman wa malami Allah ya yafe masa. Haka annabi ya faɗa. Malamai, mala'ikun Allah da fuka-fukansu su ne musu inuwa. Kamar yadda ya zo a nasi a hadisi, malamai bayan annabawa a tashi alƙiyama malamai ke zuwa su ceto. Bayan annabi ya ceto, malamin addini na ƙwarai zai yi ceto. Wurin zaman malamai haske da ilimi ke fita. Tsoratar wanda malamai suke wa mutane da tsoratar wanda suke musu, mutane suke barin ɓarnar da suke yi. Wallahi azimu, wallahi mutane suna yin abin da suke yi da yawa saboda Allah ya ce musu, annabi ya ce ta bakin malamai. Amma wallahi akwai wanda bindiga da kulki bai isa ya sa shi wani abu in ba umarnin Allah. Yan aiken Allah, yan sako, yanzu ba annabawa, malamai suke ɗauko maganar Allah su isar wa mutane. Rayuwar malamai ganima ce, mutuwar malamai musiba ce. Babu aikin malami illa ya yi ilimi, ya faɗakar da gafalalle, ya karantar da jahili. Shi yasa Allah ya faɗa, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Su ne rabbaniyin, masu tarbiyyantar da mutane. Haka Allah ya ambace su, masu tarbiyyantar da mutane. Yanzu akwai laifi dan malami ya kira akan tarbiyya? Akwai laifi dan malami ya kira a kula da tarbiyya? Shikenan kowa na iya magana, malami bai sai magana ba. Saboda mu ne al'umma yan 2016, 17, 18, 19. Ba a mummunan fata wa malami, kuma ba a tsammanin sharri. Wallahi duk maganar da malamai suka faɗa, kamata a duba ta kafin a faɗi wani abu, a duba ta. Li'annahum yanzuruna bi nurillah, suna haske, suna kallo ne da hasken Ubangiji. Allah yana haskaka musu, ya nuna musu. Al'umma gaba ɗaya mabukata ne ga malamai wajen iliminsu da nasiharsu. Da'ar malamai a addinin musulunci, a musu da'a, bi su dole ne, in dai ba sabon Allah suka yi umarni da shi ba. Saba musu haram ne, wanda ya fito na fito da su ne aikata haram. Malamai su ne hasken al'umma, fitilu. Wallahi sun fi kendir ɗin gidanka, wallahi sun fi security light ɗinka, wallahi, wallahi malami ya fi duk abin da kake tsammani. Daga gare su ne hikima take bubbuga. Malamai kuma su ne shaidanu ba sa son su. Ghairu shaitan. Aka ce duk wanda ba sa malami shaidani. Alamar shaidan wanda yake faɗa da malamai, ba ya son malamai, saboda ba ya son gaskiya. Da malamai zukata Rayuwa. Misalin malamai a bayan ƙasa kamar taurari ne fa a sama, wanda matafiya suke neman shiriya suna gane hanya. Allah ya ce wa bin najmi hum yahtadun. Matafiya suna yin tafiya suna duba tauraro, suna kama hanya don yi musu jagoranci. Wanda yake cin mutuncin malamai ko yake faɗin magana mummuna akan malamai, daidai yake kamar yadda wani mawaƙi yake cewa kamar wai wani ne ya zo ya samu ɗan taure ne ko akuya ko rago, ya samu ƙaton dutse, falalan dutse, yana ta tunkulinsa, yana ta bugin wannan dutsen. Daga ƙarshe ya karya kafan nasa kuma bai iya fasa dutsen ba. Ina jin in ka ga rago mai ƙarfi yana doka kansa akan dutse, wai yana da girman ƙafo, bari ya fasa dutse ko ya daki dutse, to ya kamata ka taimaka wa ragon nan ka ce masa ya daina, dan bare ci nasara ba. Wani ya ce ya natihal jabal al-ali li yuthmitahu, ya wanda ya zai samu katon dutse yana tunkuyinsa wai dan ya kakkarya dutsen ya fasa dutsen. Kuma aljabal ali ya ce ashfiq ala rasi, ka tausaya wa kanka, wala tashfiq ala aljabal, kaka tausaya malamin, kaka tausaya wa dutsen. Ma'ana wanda yake sukan malami ya tausayi kansa, kai ya tausaya wa malami, kansa zai tausaya wa, sakamakon da zai tara a kiyama. Ya kuma ya Allah, magana da suka akan malaman addini, malaman ƙwarai, wannan wato ciyar da ra'ayuka ne na Yahudawa da makiya addini, almaniyun, masu rayuwa ba su yadda a rayu da addini ba, ciyar da ra'ayinsu gaba ne. Dan su irin waɗannan Yahudawa da almaniyuna babban burin shine su cire amincin malamai daga cikin zukatan mutane. Babban abin da suke so su ta jefo matsaloli, ku daina ganin kima da mutuncin malamanku. Da zarar ba ku ganin mutunci da kimar malamanku, to a lokacin za a sarrafa ku yadda aka ga dama. Ba za a iya fitowa da hankali a ce kar ku bi su ba, amma za a ta kawo wawaye marasa hankali da za su faɗi mummunar magana akan wani malami, sai ka ji jahili yana cewa yau mu malaman nan ma ai kawai dai Allah ya sauke mu, ina ruwanmu da su. Ka ce malamai Allah ya sauke, ina ruwanka da su, ya za ka rayu? Wa zai nuna maka Allah? Wa zai nuna maka kai kuskure ka tuba? To haka Yahudawa wannan manufarsu ce. Sun duba sun ga ba za su taɓa samun daula ba, ba za su taɓa samun nasara ba, sai sun soki malamai, sun faɗi muggan maganganu akan malamai. Kuma daman daga ɗabi'arsu ta'addanci a addini, faɗa da gaskiya, sukan masu kira akan gaskiya, ƙoƙarin tsoratar da su, wani lokacin a ɗaure su, wani lokacin a kaza. Ko ya wani mutum ya buɗe baki ce wai zai sa kafar wando ɗaya wanda malamin addini. Ba kafar wando ɗaya ba, kafar wando dubu. Duk abin da wani yake gani yana tanadi akan malamin addini zai masa, bismillah ne. Ga hanya na ga fili ga mai doki. Bayan Allah na ƙwarai shahada ma suke nema su mutu akan wannan hanyar wallahi. Kar ka bar mutum ya mutu akan gadonsa, ka taimake shi ya mutu shahada. Akwai wani mutum da yake tunanin ya isa ya hana ayi wa'azi, ko ya isa ya hana Qur'ani gudana, ko ya hana Allah? Akwai shi? Dama manyan arna na da sun yi faɗa da malamai, sun yi faɗa da addini, ba su ci nasara ba, ballantana ƙananan arna na yanzu wanda ba su kai sun kawo ba. Kowa ya ba hanyar da ta dace da shi, kuma ba kowa ya yi abin da ya dace bai ci karo da dokar ƙasa ba ko doka ta shari'a. Amma addini, wallahi ala addini nahya wa alaihi namut. Akan addini za mu rayu kuma wallahi akan sa mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin maganganun malamai, suka ce abin da ke nuna haɗarin sukar malami shine Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wanda duk yake gaba da malami, to shikenan ya shirya shirin yaƙi. Allah ya ce ka shirya zan faɗa da kai. Malami ana nufin wali. Malamai suka ce malamai na Allah masu kira Allah su ne sahun farko a cikin waliyai. Faqad azantuhu bil harbi. To mutum zai iya faɗa da Allah ba sai je ba. Abdullahi da Abbas ya fassara wannan hadisi in baka gane ba, ya ce wa man ada faqihan, in baka gane me wali a can hadisin ba, ya ce duk wanda ya yi gaba da wanda ya san addini faqihi, to haƙiƙa ya cutar da Allah, ya cutar da manzon Allah. Duk wanda ya cutar da Allah da manzon Allah kuma ka san me hukuncin shi ne, ya yi kafirci.
Akwai wasu matsaloli, mummunan ƙarshe da kuma abubuwan haɗari da suke ginuwa akan sukar maganganu na malamai a lokacin da suke kira akan abi Allah, abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, sukan malami, sukan maganganun malami. Wannan a fakaice mutum yana nuna cewa a daina karɓar gaskiya da suke fitowa daga bakin su. Sannan ku gane, ga babban misali: mushrikan Makka da suka zo lokacin da Annabi ya zo yana kira a Makka, ba abin da ba a faɗa a kan shi ba, amma me ya zo da shi akan addini ake so kansa. Suka ga idan suka su faɗa da addinin take, to ba za a fahimce su, sai suka fara sukan annabin. Suka ce ai mahaukaci ne. To mahaukaci ya kawo ma magana, za ka magana mahaukaci ko ba ka ba ne? Ai matsafi ne, ai azzalimi ne, ai mai neman mulki ne. Wala duk abin da wani ɗan adam mai mujirmanci zai yi, wallahi da an yi, wallahi tarihi yake maimaitawa. Haka suka yi ta yi, Allah ya zama bai ba su nasara ba, bai ba su iko ba. Sukan malami sukan gadon annabi ne, dan annabi ya ce malamai sun zo suna yada gadansa. Sukan malami suka ne da zai kai ga mutane su daina ganin mutuncinsu da kimarsu gaba ɗaya. A lokacin al'umma za ta wayi gari tana tafiya ba ta da jagora a addinin ma, ka rasa wa zaka bi. To duk waɗanda suke gaya maka Allah ya ce, an zo an ragargaje su, an ce da banza ne, an ce kazamai, an ce suna da laifi. To waye ce idan mutum yana da laifi shi bai cancanta yi wa'azi ba? Waye faɗa? Ai ba annabawa, ai ba wani annabi, ba wani malami masumi ai. To wannan hanya ce na a raba mu da bin addinin mu gaba ɗaya, addinin ake rugurgujewa. Ya kamata mu nutsu mu fahimta. Wannan kuma shine zai faranta wa abokanan gaba har su yi mutum kyauta. Ai ya zo yana da gargazar malaman addini a garin nan, a gari irin na Kano, garin musulunci, a ce wai wani yana da damar da zai zo ko suna da damar da za su surutu a Facebook su ci mutuncin malami, ka ji ana zagin malaman addini, abun mamaki ɗan uwa. Ɗan Kano musulmi da yake rayuwa a cikin ni'ima, duk Najeriya gaba ɗaya babu garin da Allah ya masa ni'imar malamai irin Kano. Duk Najeriya gaba ɗaya, ina muku jam'u, babu garin da ake karantar da mutane addini dare da rana, magariba da isha'i, sama da Kano wallahi. Masallaci ne za ka akwai majalisi biyar shida ce. Malamai suna ƙoƙari. Sakamakon da za ku musu shine ku zage su, ku la'ance su, ku ci mutuncinsu, ga na la'anta ga na zagi a gefe kuna ba su kariya. Malamin ka mai jan ka sallah, malamin ka mai nuna maka Allah ya ce, annabi ya ce, shine abun faɗa, shine kake da alƙalamin rubutu. Akwai munafukai kuma waɗanda sun shiga rigar kamar suna yi kamar ba sa yi, su ma duka. Mutum ya kasa fitowa faɗi kalma ta alheri da zai taimaki addininsa, ya taimaki gaskiya. Su kan malamai, wannan zai sanya mutane su daina ganin kimar ilimi gaba ɗaya. Abu Ja'far al-Tahawi yana cewa, kun ga malamai cikin magabata da wanda suka biyo baya, ya ce wallahi su ne ahlul khair, su ne ma'abuta alheri, su ne waɗanda suke kira akan nassi, masana addini. Yace ba a ambatan malamai sai da alheri. Ku faɗi alheri a kansu, kar ku faɗi sharri, tunda kullum alheri suke gaya muku. Yace duk wanda yake sukan malami fa huwa ala ghairi sabil, ku shaida ya ku al'umma, baya kan tafarkin annabi. Abu Darda ya ruwaito cewa manzo Allah ce falalar malami akan mai bauta bai da ilimi jahili, wallahi kamar falalar fifikon wata ne akan taurari wajen haske da girma. Haske duba hasken wata, duba hasken tauraro, ba za ka hada ba. Annabawa almajiransu malaman al'umma su suka bar ilimi, malamai suka yadawa, su koma su bar kowa su ilimi. Sheikh Abdurrahman Sa'idi ya ce daga cikin aqidar Ahlus Sunna, duk wani Ahlus Sunna ya ji wannan da kyau, wallahi ba ɗabi'ar Ahlus Sunna ba ne suka malamin shi ko magana akan malaman ƙwarai, ba ni na faɗa ba. Yace annahum yadinuna Allah bi ihtirami ulama. Ahlus Sunna Wanda ba su da ilimi ba su kai daraja da kimar malami ba. Mal fadlu illa li ahli al-ilmi indahum ala al-huda ila man ijtahada adilla. Babu mai falala, wallahi haka wani bawa Allah yake faɗa, illa wa ahlul ilmi, mazuwa ilimi da suka bi Allah akan hanyar daidai, su ne masu shiryar da waɗanda suke neman shiriya. Kuma ya ce wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu. Allahu akbar. Ku duba wannan magana, wato kimar mutum, darajar mutum, ɗaukakan mutum, matsayin mutum, abin da ya iya. Kowa ku dube shi akan abin da ya iya, to shi kenan ka ba shi matsayinsa akan wannan. Yanzu wani karatu ya iya, wani Qur'ani ya iya, wani hadisi ya iya, wani ya riƙe maganganun magabata, hanyoyin da zai ɗora mutane akan Allah, wani kuma rashin mutunci ya iya, shine ladabinsa. Wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u. Suka ce jahilai su ne masu gaba da ahlul ilmi. Wani a rubuce ke, ba magana ta bace. Duk wanda ka yana faɗa da ahlul ilmi jahili ne. Ba fa ni na faɗa ba, gashi a rubuce. Allah tabaraka ta'ala ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabannin ku. Wa ulil amri minkum, shugaba, jagora, an ce a bi shi. Malaman tafsiri suka zo fasarawa ulil amri, suka ce malaman addini da jagorori, shugabanninmu, sarakuna da wasu su, a bi su, a yi musu da'a. Allah ya ce a yi musu. Ya ku musulmi, me wajibi akan mu malamai, ai mu ɗaliban ilimi, mabiya malamai, shine mu tsare mutuncin malamanmu. Wallahi tallahi, yanzu rayuwa ce ta tuwo na miya. Wallahi kada ka yadda ka zamanto makamashin da zai taimaka wajen faɗa da addinin Allah a wannan zamani. Kuma lokaci ne na sira'a bainal haqqi wal batil, ja in ja tsakanin gaskiya da ƙarya. Mai ƙarya yana nan yana yaɗa ƙaryarsa, mai gaskiya ya zo ya yaɗa gaskiyarsa. Me na faɗa, me na zagi, me na cin mutunci, me na batanci, me na sharri? A bar wa mutane su ɗauki abin da yake daidai gare su. Kuma haka rayuwa take, ba a taɓa rayuwar duniya wai babu ja in ja tsakanin ƙarya da gaskiya ba, kuma haka za a yi ta yi ila qiyamis sa'a. Sai ke ƙoƙari ka nemi ina za ka yi. Ku tsare mutuncin malamanku, ku ladabtu da ladabin da suke muku. Larura ne mu fahimci cewa malamai suna iya kuskure, dan ba annabawa ba ne. Ka yadda malamin ka zai iya kuskure. To idan ya yi kuskure kuma ba yana nuna cewa ka ɗauki wannan kuskuren kai ta yada shi ba, dan wataƙila yana da ayyuka na alheri sun ninka kuskuren. Kaddara ya yi kuskure. Mutum da ya saba yana kyautata maka da, yana maka alheri, sai yanzu ya maka kuskure ɗaya, sai ka rufe ido ka zo ka faɗi sharri a kan shi. Babu mutuntaka, babu insaniya a ciki. Imamu Ahmad yake cewa, yau waye ya isa ya tsallake kuskure? In ji shi Imamu Ahmad. Manya manyan malaman duniya kenan. Imamu Tirmidhi yake cewa, yau waye ya isa ya kuɓuta daga kuskure? Da yawa daga cikin malamai na musulunci sun samu kuskure, amma wace hanya ake bi a gyara musu kuskure? Wajibi ne gare mu ba da kariya ga jagororinmu, shugabanninmu, malamanmu. Duk wanda ke shugabanka ne, ka ba shi kariya, ka taimake shi akan abin da yake na gaskiya. Sannan malamin ka na addini, ka taimake shi wajen yada alherin da yake yadawa. Kada mu munana zato ga malamanmu, kada mu yi riko muna yada kurakuransu. Mu din mu mai da hankali akan namu laifukan. Yanzu akwai wani wanda zai iya ɗaukar abin magana ya magana shi bai da laifi. Laifin kanka ka hau ka taka ka leko na wani. Mu damu da laifin kanmu da farko kafin mu leƙa laifin wani. Ballantana kuma mu fada kogin sukar malaman addini. Ku duba hidimar da malamai suke wa addini a ƙasar nan. Mai shara a bakin titi yana da albashi, mai tsince leda yana da albashi, wani ma ba yi da aikin da yake ana biyan sa albashi. Amma limaman masallaci da malaman addini masu wa'azi dare da rana suna yin ta yi wa al'umma aiki wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sau nawa gwamnati take zuwa ta magana malamai a ce a gaya mutane a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kuma a yi da yawa. Sau nawa ake zuwa ana mitin da malamai a ce ku yi kaza, ku yi kaza, amma ba su da albashi yayi. Ba wanda yake biyan su, ba su da albashi, ko ba su a biya su ba. Aiki ne na Allah, sakamakon kuma shi ne a ci mutuncin su, a ɓata su, a faɗi sharri da mutunci a kansu, ba daidai ba ne. Abu na ƙarshe, muna miƙa saƙo na musamman da godiya ta musamman ga shugaban ƙasa. Saƙo ya ishe maka. A aƙidar mu, Idan mutum ya daidai, a faɗi ya yi daidai, Allah masa albarka. Idan mutum ya kuskure, a nusantar da shi ta hanya da ta dace da mutuntawa. Wallahi ne maka albishi, duk talakan Najeriya da ke kira sama. Godiya ta musamman gare ka da ka saurari koken talakawanka, koken malamai da sarakuna da manyan ƙasa da 'yan boko da wasu daga cikin 'yan siyasa dangane da soke maganar Film Village da kai a Kano. Allah ya maka albarka. Muna tare da kai 100% akan wannan. Daidai kai, ba kuskure kai ba. Wanda suke magana nan gaba ɗaya ba wanda bai da ƙuri'a ne, kuma yana da yanci ya faɗi gaskiya, yana da yanci ya ba da shawara. So haka ake son shugabanci. Kada a yi lokacin da mutane da suka wahala za su zo su yi kuka, ba san sun yi kuka ba, su nuna buƙatar su, a ƙi a nuna musu, a ƙi a amsa. Wannan abun ƙwarai ne, wannan abun kirki ne, wannan abun mutunci ne. Kuma mu muna roƙon Allah, Allah ya baka lada akan wannan. Su kuma wanda suke son wannan abu, a duba abin da ya dace da su, a taimaka musu, wanda bai ci karo da addini da al'adar mutane. Dan kowace gwamnati tana kula da addini da al'ada. Yanzu duk san addinin mutum bai isa ya je ƙasar kudu cikin arna da ba musulmi ba, bai zai tafka musu masallacin juma'a ƙato, ya ce sai an yi a dole, za su iya hanawa, suna da yanci, ko ba haka ba ne? To kowane wuri a duba abin da ya dace da shi da al'adarsa da addininsa. Idan taimakon al'umma ne, ga wurare, ga kogin Dambatta yana zaune yana buƙatar gyara, za a samar da aiki sama da mutum miliyan. Ga kogin Gwarzo Road, dam ɗin Gwarzo Road, ga na Minjibir, ga kogin Wudil. Waɗannan wurare suna na an yi abandon su, ba a noman rani. A zuba waɗannan kuɗi, a kawo su, a juyo da su, a yi aiki yadda talakawa za su samu aiki mubasharatan. Har yanzu jami'o'i ba su ishe mu na shugaban ƙasa, da wannan kuɗi a gina mana university. Har yanzu kwalejoji ba su ishe mu ba, har yanzu asibitoci ba su ishe mu ba, har yanzu jari bai ishe mu ba. Ga gobara da aka tafka, biliyan nawa aka kashe ana. Shi ne abin da muka fi buƙata a taimake mu shi. Wallahi tallahi ba faɗa muke da wancan ba, muna ba da shawara ne akan abin da ya fi dacewa, abu na ƙwarai. Kuma ba dole ba ne, ba dole, babu dole. In an ga za a yi sai a yi, Allah ya kiyaye hanya, amma shawara ce. Muna kira da su ƴan uwa ƴan wasan kwaikwayo, kar ku yadda a haɗa ku faɗa da malamai. Kar ku yadda wani mai surutu ya haɗa ku ya mai da malamai abokan gaban ku. Wallahi ba ku da masoya irin malamai. Da shi sa kullum suke kira a taimake ku, a agaza muku, a yalwata muku, a ɗora ku a seti. Amma zagin malami, cin mutuncin malamai, duniya tana rikodin duk abin da kake faɗa. Wallahi sai ka zo ka yi tuba, ka yi nadama, kuma abin yana nan yana yaɗuwa. Kar ku faɗa da malamai, ku nemi haɗin kai da su, ku zauna da su. Wannan shi ne zai taimaka a samu nasara da ci gaba. Muna fatan Allah ba mu zaman lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma kar fa a daina addu'a, ci gaba da addu'a da roƙon Allah, dan yaƙi bai ƙare ba. A yi ta gaya wa Allah, ya Allah, duk abin da zai zama fitina a gare mu, Allah ka ba da dama ya shi. Ya Allah, duk abin da zai lalata tarbiyyar mu da addinin mu, ya Allah, kada ka ba da dama, ka ba mu wani abu wanda yake yafi wannan. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka sa ƙauna da girmama juna a tsakanin mu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
لا زال أمرهم قويما على إرغام أنف النواصب. جزى الله أصحاب النبي محمد محمد جميعا كما كانوا له خير صاحب.